Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 47 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mayan tun da ya koma gida ya kasa zaune ya kasa tsaye. Shi fa har yanzu ma mamaki yake me yasa ta ce ba ta son shi. A tunanin shi ko da a ce tana da wani wanda take so, bai kamata ta fito fili ta kalli cikin idon shi ba ta ce ba ta son shi. Wannan kamar cin fuska ne. Da amma ko me yasa take ta wannan kukan? Furta mata da ne ina son ta, ko dai ban yanda ya kamata ba ne. Ina son ta daga baki ɗaya zuciyata, ba zan bar ta ba ko me zai faru. Malam, lafiya kuwa na ganka haka? Cewar Aibi da ke shigowa yanzu tare da samun wuri kan wansi ta ya zauna yana kallon shi. Daidaita nutsuwar shi ya tare da yin murmushi ya ce, tafiyar da na gaya maka zan yi zuwa Moscow ba zan samu yin ta ba, ka je kawai. Mama, me ya haka ne? A iya sani na ban san ka da wata matsala ba. Idan kuma har kana da ita, to tabbas sai ka sanar mun ko kuma mom, me yake damun ka ne? Dariya kawai sannan ya zo ya zauna a kusa da shi ya ce, saboda za ka yi aure ka bar ni. Ji nake kamar Diyam ɗin nan za ta raba ni da kai. Har ka sa raina ya yi sanyi yanzu. Diyam ba za ta raba ni da kai ba. Saboda kai dan uwana ne, ka daina wani damuwa, ni nan zan iya kula da kaina. Na sani ko lokacin da muna school ni ne nake tare maka fada. Ko mata tsoron su kake, tsoro nake kada an barka da ita ta cutar da kai, ta mayar da kai bawanta. Kai da Allah daina irin wannan maganan mana. Yanzu ba kamar da ba ne, ni ne mijinta, ina gaba da ita, saboda haka dole ta bi ni. Ina fatan haka. Shiru ne ya ratsa tsakanin su. Remote ya ɗauka yana canza channel a TV, kamar ba abin da yake damun shi, sai dai cikin ran shi damuwa ce a cunkushe. Tibin ya kura ido ba tare da ya kalle shi ba ya ce, IB PA ɗina, ina tunanin akwai abin da take yi wanda bai zama daidai ba, ba ta mai da hankali. Lemon da ke hannun shi ya ɗan zuƙa sannan ya ajiye kwaf ɗin a gefe ya kalle cikin mamaki. Ya ce, kamar yaya? Ina ce kai ne wanda ka bata kyauta ta yabawa, kuma kai ne ka bata hutu. Ina ya hakan ne saboda na ga 'yan kwanakin nan ba ta mai da hankalinta. Shi yasa na sallame ta ta je ta kai ƙarshen matsalolinta tukunna. Na kamar tana cikin soyayya ne, da alama akwai wanda yake ɗauke hankalinta daga aiki. Tuni fuskar Ivy ta canja zuwa kalar tausaya, murya a raune ya ce, Allah sarki Hayam. Ai ina faɗa maka mayan wannan yarinyar tana cikin ƙaddarar jarabawar rayuwa. Wani irin mugun gyara zaman shi ya kamar wanda zai ɗauki karatu, cikin zaguwa ya ce, kamar ya, me yake damunta ne? Mayan, na yi wa Arman alkawarin ba zan taɓa gaya kowa wannan maganar ba, amma kai ba zan ɓoye maka ba, saboda tana aiki a ƙarƙashin ka ne, kuma kai ba mai yawan magana ba ne. Ko ba komai na san zaka tausaya mata, ka taya ta da addu'a. Masarur, menene matsalar? Hayam ‘yar uwar Neha ce. Babansu ɗaya. Bayan mun rabu da Neha tsawon lokaci, sai daga baya muka haɗu da Hayam a wannan kamfanin. To sai na nuna ina so in dawo gare ta. Ai kuwa ta hau ɓacin rai sosai. Da ta ga na dage lalle da gaske nake, ƙarshe sai ta haɗa ni da wannan ƙanwar tasu Diyam. To bayan mun daidaita da Diyam ɗin ne ranar na tambayi Arman ya faɗa min menene matsalar. Sai da ne da gaske sannan na samu ya sanar min. Nan ya bashi labarin tun daga auren Isha, yanda aka so a yi mata fyaɗe, da haɗuwarsu da Nasir, da yanda abubuwa suka lalace har zuwa ranar da aka kashe Aliyu. Yana kaiwa nan ya share kwallar da ta ɗigo mishi, ya kalli Mayan wanda wata irin wahalalliyar zufa ta shiga keto mishi ta ko'ina, ya ce, wallahi Mayan sai da ne kuka jin wannan labarin, na tausaya mata. Iyayenta sun ta neman magani kamar za su yi hauka, har yanzu ba wani labari. An rasa gane meye matsalar ta. Da ciwo sosai a ce budurwa tsayayyen mace kamar Hayam tana gidansu babu mashinshini. Arman ya ce wani lokacin sai ta zauna ta ta kuka, abun gwanin ban tausayi. Cikin nuna damuwarsa ya ce, to amma me yasa ake cewa ba ta da uba, ita shegiya ce, gashi kuma ka faɗa min babansu ɗaya? Idan ka duba sunanta da kyau zaka ga suna biyu take amfani da shi. Abubakar shine asalin mahaifinta, rasuwa yayi, sai shi babansa Arman ya auri mamanta. To sanadiyar wannan ne sai suke cewa babansu ɗaya. Da zaka nutsu da kyau ka kalle shi, tabbas ta jinin jikin shi ta farfasa yake yi, da kuma za a auna jinin shi a yanzu tabbas za a iya cimma ya haura 200.
Zuciyar shi ji yake kamar za ta fito akan mugun gudun da take yi. Yanzu duk tsawon lokacin nan abin da yake faruwa da masoyiyarsa kenan. Wannan duk laifin shi ne, domin shi ne wanda bai je ya nemi aurenta da wuri ba. Tabbas wataƙila da hakan bata kasance ba. Kana lafiya kuwa? Da sauri ya juyo kalle shi ya ce, lafiya lau nake Aibi, na tausaya mata, Allah ya sauwaƙa ya kawo mata mafita. Ina son zan kwanta, bana jin daɗi. Amma kuma ɗazu na je wurin Baba Ibrahim, ya sanar min yana son ganin ka. Kada ka je ko ina, ka wuce ku tattauna maganar da muka yi da shi. Ya faɗa mishi hakan ne domin ya hana mishi zuwa wurin Diyam, shi ya samu ya ga Hayam. Ok, to Allah ya sauwaƙa, ni zan wuce. Sai dai idan na dawo daga tafiyar gobe zan yi sammakon zuwa Sokoto. Zan duba sababbin tankokin nan da aka canja, daga nan kuma zan wuce. Ina maka fatan alkhairi. Sai mun yi magana. Kamar jira yake Aibi ya fita, yana wucewa cikin 'yan daƙiƙun da ba su wuce 15 ba. Ya shirya ya fito. Ba jimawa ya isa gidan su Hayam. Arman ya nemi gani kamar yadda ya ji labarin cewa a gidansu yake. Arman bai yi mamakin ganin shi ba saboda ya san ɗan uwan shi ne zai auri Diyam, sannan kuma shugaban Hayam ne a ofis. To ba zai yi mamaki ba. Hannu ya bashi suka yi musabaha, cikin girmamawa suka gaisa. Sannan Arman ɗin ya ce, yallaɓai, wa ka zo nema ne? Murmushi ya ce, yayarka. Cikin mamaki Arman ya ce, to wacce daga ciki? Shiru yana nazari kamar bai san sunanta ba, shi kuma Arman ya gane sarai wacce yake nufi. Sai dai shin yana nufin bai san sunanta ba ko mene? Sake tambayar shi da cewa, Hayam ko Neha? No, ina nufin my PA. Cewa ya okay. Ɗakin Ummi ya same ta. Kallon ta ya da murmushi a fuskar sa ya ce, your boss is looking for you outside. Cikin tashin hankali ta juyo a razani ta ce, me? Da mamaki Arman ya kalle ta ya ce, da matsala ne? Wa me yake tsakaninki da wannan boss ɗin naki ne? Idan fa akwai wani abu kawai ki sanar min. Ba shiru ta kirkiro murmushi ta ce, haba dai, haba Arman, ni fa ba karamar yarinya ba ce, kuma kai ne abokin shawarata. Idan har akwai wata matsala zan sanar maka ne. Kar ka damu, kawai dai ina mamakin yadda mutane ke ɓata watanni wurin neman haɗuwa da shi. Amma da ƙyar suke samun haka, ni kuma gashi har gida yake zuwa nema na, ko kuma ya kira ni a waya akan maganar aiki. Hakan sai nake ganin babban nasara ce. Dariya ya ce, wallahi kam, ni kaina abin ya bani mamaki, amma kuma idan aka yi la'akari da ƙwazonki a wurin aiki, ai kowane shugaba ne dole ya yi tutiya da ke. Ki yi sauri, yana jiran ki. Zan yi shafa'i da wuturi ne, idan na kammala zan zo. Ƙofa ya nufa tare da faɗin, shikenan, amma please ki sassauta, na san ki kamar limamiyar Makka da Madina. Dariya ce tana girgiza kai, yana ficewa damuwar da take boyewa ta bayyana karara. Wai shin dama da gaske ne ko zuwan da ya ɗazu ba mafarki tai ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ya zai nemi sanya kanshi a hatsari? Ita fa ba 'yar kowa bace, kwata-kwata ajinsu bai yi daidai da na juna ba. Sallama kasa yi tai, abubuwan da za ta faɗa mishi ta tunzura shi take nema. Addu'a take Allah ya sa mutumin nan ya fahimce ta ya ƙyale ta. Wallahi har cikin ranta ba ta so wani abu ya same shi, kuma ba ta so a kai mishi labarin cewa ita shegiya ce, don bata sanya zai ɗauki abun da aka faɗa mishi ba, kuma ya ta san zai shafi aikinta. Yanda take haka ta fito ba tare da ta canja komai na jikinta ba. Sallama ta yi mishi tare da tsayawa kan a gaban shi. Ji take kamar ta fasa kuka, amma ba za ta yi hakan ba, dole ta yi yaƙi da zuciyarta domin ta samu mafita. A yanda ta tsaya a gaban shi da yanda da yana da wani iko da rungume ta zai rarrashe ta ya bata haƙuri tare da cire mata ciwon da ya yi shekara da shekaru yana cutar ruhinta. Ganin ta yi tsaye bata furta mishi komai ba, ya sa ya buɗe bakin shi a hankali ya ce, ba zan samu gaisuwa ba ne? A gidan kuka ita banza ce bata iya hana A gidan kuka ita banza ce ba ta iya hana hawayenta zuba a duk lokacin da suka yi niyya. Ba tare da ta hankali ba kawai sai ta yi saukar kuka. Muryar ta na rawa ta ce, yallaɓai, ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri ka yi nesa. Bata ƙarasa ba sai ta kasa ta yi shiru. Nisanta kanki da kika yi da ni a wannan daren har waɗannan tsinannin suka so su yi miki fyaɗe lokacin da kika bar wajen dinner ɗin Sa'id da kuma Isha. Wani irin shock ta ji ya ziyarci zuciyarta, cikin razana ta ce, me? Shi kuma cikin tsananin bacin rai ya ɗaga murya ya ce, eh, ni ne na ce ki bari zan kai ki gida, amma baki saurare ni ba, kika nuna taurin kai kika tafi. Ni fa ka sanya ni a ruɗani. Dole za ki ce haka ai, da a ce da gaske wani abin ya faru da ke a wannan daren.
Wata irin muguwar tsawa ta daka mishi wadda ita kanta bata sanya aka yi hakan ta faru ba. Da ƙarfi ta ce, "Ka daina wannan wasan kwaikwayon labai, ka tafi don Allah, bana son ka, bana ƙaunar ka." Ƙarya kike, kina so na, saboda na tabbatar ke ɗin nan baki da wani saurayi. Tsoro kike a sanar da ni ke shegiya ce mara uba, ko kuma tsoro kike a kashe miki ni kamar yadda aka kashe miki Aliyu. To ina so ki sani ko wane ne ya aikata miki wannan, ni taimako na yayi. Ko mutum ne ko aljani ba za su iya yin nasara a kaina ba in dai a kanki ne. Barazana ɓata sunanki a wurina ba zai taɓa yin tasiri ba. Wallahi ki kaddara ko a gidan karuwai kika fito, ƙarshe kenan ba zan guje miki ba. Ke ce zaɓi na. Wani irin jiri ta ji yana ɗibar ta. Lokaci guda ta ji kalmomin bakin ta sun kafe. Sai dai ta nasarar furta mishi cewar, "Ka tafi daga nan. Ki daina wani ɓata kanki lokaci, ni da ke tare za mu kasance har abada. Na yi miki alkawarin ba za ki sake yin kuka ba. Ke ce macen da na fara so a cikin duniya, kuma insha Allah ni ne wanda zan aure ki. Wai kai baka ganewa ne ko kuma baka fahimtar magana? Ke ce wadda zan yi wannan tambayar saboda gani nake kamar har yanzu baki yarda da cewar akwai kaddara ba. Shin kina so ki yi jayayya da hukuncin Allah ne? Har ki koma ga Allah ba za ki taɓa sanin menene goben ki za ta zo miki da shi ba. Ina mai baki shawara kada ki ce za ki shiga hurumin Allah, domin shi kaɗai ya san abin da zai faru ga bawan shi. Abu mai kyau ne ko akasin haka." Ƙara matsoya kusa da ita ya sassauta muryarsa sosai ya ce, "Ki daina wannan haukar, ki amince da ni mu yi soyayyar mu. Mu samu mu yi aure mu fita daga layin gauraye. Kina so ki ɗauki fansar Aliyu ko ba haka ba?" Hawayen da suka makale mata ne suka ƙarasa gangarowa akan kumatunta. Wani kallo ta jefa mishi wanda ba zai ce ga ma'anar shi ba. Shi kuma cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Na yi miki alƙawarin ba zan dakata ba har sai na cika miki burinki ta ɗaukan fansa. Kuma na rantse ba zan taɓa ƙyale duk wani wanda yake da hannu a wannan al'amarin ba. Ki yarda da ni." A hankali ta ƙasa da kanta ta kasa fayyace shin a wani tsakani take. "Hayan ba zan matsa miki ba, amma ina so ki sanya a ranki cewar ni Ahmad ina son ki a kowane irin yanayi. Sanda babu wani mahalukin da ya taɓa kwatanta irin shi zuwa gare ki. Barazana ko tsoro ba za ta taɓa zama shamaki tsakanina da ke ba. Soyayyar mu daga Allah ne, ko ki yarda ko kar ki yarda. Kada ki ɗauka cewar haɗuwar mu ta jiya jiya a ofis ta sa na fara son ki a matsayin ki na personal assistant ɗina. Babu wani abu makamancin haka, ni na fara son ki ne tun shekaru 6 da suka wuce baya. Kuma na tabbatar ke ma kin faɗa sona tun a wancan lokacin. Kawai dai baki gane ba ne. Yanzu zan tafi zuwa gida. Idan har na kai ga shiga mota na na bar nan baki dago ko sau ɗaya kin kalle ni ba, kin tabbatar min da gaske kike yi da yi nesa da ke ba kya so na. Daga wannan daren zan fara ciwo wanda har abada ba zan taɓa ganewa kaina ba. Kuma yanda kika rasa Aliyu haka zaki rasa ni. Idan kuma na yi nasara wurin samun kika kalle ni ko da a ce da gefen ido ne, to tabbas abubuwa na tarihi za su faru a tsakaninmu. Daga daren yau ɗin nan har abada ba za su canja ba. Na barki lafiya. Faduwa ta akan kafafuwanta tare da sakin wani irin kuka. Shi kuma tun lokacin da ya juya baya zuwa mota zuciyar shi ta shiga tsere, tsoro yake kada fa ta ki kallon shi din. Ya fi minti 15 zaune a mota yana jira ta ɗago ta kalle shi. Amma shiru, har yanzu ta kasa motsa ko sau ɗaya. Ganin mintuna 20 sun cika cif ya sa cikin tsantsan bakin ciki kamar zai yi kuka ya ce wa direban shi, "Ka tada motar mu tafi kawai, da gaske ne har cikin ranta ba ta sona." Yana tada motar ya fara yin ribas a hankali har ya fice zuwa gate ɗin su na farko har sun kai na biyu. Murya a raunane ya ce, "Tsayar da motar, kar ka fita." Shi kanshi bai san kukan yake ba sai da ya ji yanda sautin muryar shi take fita. Minti 7 suka bata still yana zuba ido ta madubi ko zai ganta a tsaye tana kallon shi. Amma kash, hakan da gaske ne ba zai faru ba. Wasu sababbin hawaye ya ji kamar wani ƙaramin yaro, cikin ɗumaucewa sake cewa, "Mu tafi, kada ka sake tsayawa, ba ta sona da gaske take." Ana kunna motar saura kaɗan su fice ya hango duhun tsayuwarta a cikin zumbulelen hijabinta. Da sauri ya daka mishi tsawa da cewa ya dakata. Zuwa gilas ɗin motar ya yi baki ɗaya zuwa ƙasa, ta madubin waje ya kure ta da ido. Tabbas ita ce, baya iya ganin fuskarta da kyau. Amma alamun yadda take tsaye ya tabbatar mishi da cewa kuka take. Wani irin sanyi ya ji a zuciyarsa. Zuciyar shi ce tare da sakin wani ƙayataccen murmushi. Cikin farin ciki mara misaltuwa ce, "Alhamdulillah, masha Allah." Fitowa yi daga inda ya ɓuya tare da tsaya a gaban ta ya ce, "Anti, bawa baya taɓa yankewa ƙauna ga rahama Allah, mai yiwuwa wannan mutumin ya zama shine silar farin cikin ki na har abada. Ki ta addu'a, kina salloli, kina yin sadaka, kina kuma yawaita azumi.
Insha Allah da yarda Ubangiji komai zai yi miki daidai. Arman, ina jin tsoro. Shin wai kai har yanzu baka gane abin da nake tsoro ba? Ni ɗin nan ba da haufi akan abin da na ji ya faɗa miki anti. Haka Aliyu ya zo min, kar ka manta shi ma fa da ƙwarin gwiwar shi ya zo kamar da yallaɓai bai taɓa nuna tsoro ba ko so ɗaya. Namiji kenan ya Aliyu. Allah ya ji kan maza, wannan ɗin shi ma namiji ne kamar ya Aliyu. Kuma ni bana tunanin wai akwai wani abin da zai iya dakatar da shi. Ba zan faɗa kowa ba anti, wannan daga ni sai ke, ki je ki zurfafa nazari sosai. Ki yi abin da zai fushe ki. Yana kaiwa nan ya fitar da motar shi, dama ya shiryo da nufin fita ne. Ganin kamar Hayam ɗin na ɓoye mishi wani abu ne yasa ya samu wuri ya ɓoye saurari ga baki ɗaya hirarsu har lokacin da Mayan ɗin ya furta zai wuce. Bayan sun bar gate ɗin farko ne ya sauri ya fito daga inda ya ɓoye. Cikin hikima da iya rarrashi ya samu ya shawo kanta da cewar, anti, kin ji sarai abin da ya faɗa miki. Shin da gaske kina so ya mutu kamar yadda ya Aliyu ya mutu ne? A yanda ya bar nan komai zai iya faruwa da shi. Ki ɗauka matsayin ba kya san shi ɗin, amma ki daure ki je gare shi. Kada ki bar shi ya tafi. Wani abun zai iya faruwa da ke har abada kuma ba zai manta da hakan ba. Anti, dan Allah na roƙe ki. Shine dalilin da yasa ta miƙe ta je. Bayan Arman ɗin ya fice, juyawa ta jiki a sanye tare da ƙoƙarin matsa hawayenta. Ta wuce ɗakin Ummi ta shige tare da hayewa kan gadonta. Ta takure guri ɗaya ta kudindine. Ita dai a wannan duniyar bata san abin da yake mata daɗi ba. Gabaki ɗaya ji take hankalinta baya jikinta. Addu'a take Allah dai ya kawo mata mafita akan dukkan abin da ya fi zama alkhairi a gare ta. Amma gaskiya ba za ta iya cewa za ta aure shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu alaikum.